Ina so na ga lauya mai tsayawa Abba Kabir Yusuf da kuma lauya mai tsayawa Nasiru Gawuna. Na lauya mai tsayawa Abba Kabir Yusuf Kano.
Hello.
Sai kuma lauya mai tsayawa Nasiru Yusuf Gawuna.
Present, sir.
To, duba da yadda shari'a ta kaya ta baya, mun gano da akwai kurakurai a cikinta. Don haka shine muka yi duba na tsanaki a cikinta. Muka tura wakilai suka je suka duba ta. Don haka yau za mu ƙara duba ta rigorously ɗaya bayan ɗaya. Dama INEC ta tabbatar mana da ƙuri'u da aka bayar. To, duba na tsanaki da muka yi akan wannan shari'a, bayan duba na tsanaki da muka yi akan wannan shari'a, sai muka gano akwai kurakurai a kanta wanda ita High Court suka yi gabatar. Ga INEC, ga Nasiru Gawuna, ga Abba Kabir Yusuf, ga al'umma masu wakiltar human rights, ga kowa ko kuma ya halarci kotu. Don haka ƙuri'u da kotun baya ta kuskuren kansilewa Abba Kabir Yusuf, kotu ta mayar masa da ƙuri'unsa don sun inganta. Sannan magana da aka yi ta a baya cewar Abba Kabir Yusuf ba ɗan jam'iyya ba ne ba, bincike ya nuna Abba Kabir Yusuf cikakken ɗan jam'iyya ne. Bayan duba na tsanaki da muka yi, sai muka gano Abba Kabir Yusuf cikakken ɗan jam'iyyar NNPP ne.
Maganin basir ne.
Duba da wannan, kotu ta zartarwa da Nasiru Yusuf Gawuna bayan miliyan 1 da aka ci tarar Gawuna. Mun zartar da hukuncin zai bar jihar Kano saboda gudun haifar da fargaba ga mai yin mulki. Har sai bayan tsawon shekara 4 zai dawo jihar Kano a lokacin da Abba Kabir Yusuf ya cika shekara hudunsa akan mulki. Kotu tana mai wanke Abba Kabir Yusuf Kano. Yanzu shine halastaccen gwamna na jihar Kano. Hukunci kuma da aka zartar akan Gawuna Gawuna shine hukuncin tsallake jihar Kano har sai bayan tsawon shekara 4 Abba Kabir Yusuf ya gama mulkinsa na shekara 4.
Objection, my lord. Sashi na 165, Gawuna ne ya ci zaɓe a Kano. Duba.
Abba Kabir Yusuf shine ya ci zaɓe da ƙuri'a miliyan 1,856,000.
Good.
Yeah, we killing swagger, swagger. Yeah, K-Town, that's what I'm talking about. I'm talking about K-City. We killing swagger, man. Yeah, that's how we do it.
K-Town, that's what I'm talking about. I'm talking about K-City. K-City, it's been a long time, no see you. What's poppin'? Guess who's back in the hood? It's your boy in the building, aka Nelly Don, collaboration with my homeboy and Pagal G. 'Cause we still representing K-Town to the next level. You gotta know there.
Maganin basir.
Za ka firgita ni?
Yau in gaya ma kwana 2 wallahi ban ci abinci ba.
Subhanallah.
Dan Allah ka taimaka kamar yadda Allah baka wannan tambatsetsen gidan da wannan tambatsetsen motar.
A'a.
Haka ce?
A wace mana sai ka ja hannuna na taɓa.
Na Allah Alhaji sai ce za a dan taimaka min na abinci. Wannan hulan ma na ga ta dan yi macin da kai.
A'a. Kai, za ka mai da ni ɗan yau ka kafa min wannan hula? To,
Nawa za ka siya ne?
To ni ina siyan wata hula.
Yanzu Alhaji tun da ka ce ba ta ma ba, dan Allah Alhaji yau ina tela ma kwana 2 ban ci abinci ba. Taimaka kamar wannan motar ta Allah Alhaji ko.
To bara in gaya maka ji.
Eh.
Shekara 10 da ta wuce baya, ni ma almajiri ne. Ban da ko sisi daga ganin nan.
Ni na gaya ma ni almajiri ne zaka zo ka ɗauko
To gani na kana roƙo, roƙo na kana yi.
To dan na roƙo ne zaka ce mun almajiri? Akwai in zaka ban ne in wuce in ka ban, in ba ka ban ba kuma in ba yana fasa gilas ɗin motar nan ba.
Kai yaro, ka san hukuma?
Ni ba na san hukuma. Sau uku ina shiga prison.
Subhanallahi. Allah ya kare ka, Allah ya kiyaye.
Amin. Amin amin. Kaga zan samu koya.
Ai yau ni kana daga ganin ko huta na fito ba kuɗi yau.
Kana so dai in ɗauko duwatsunan ne? Kai.
A'a, kai haƙuri, babu kuɗi yau.
Kai na ga kai ɗan ƙarmo ne. Tare kawai in je Allah da kowa da rabon shi.
To shikenan.
Sai wani kallo, wani za ka kalla ka ce mun almajiri dan ba kallo na.
Yawwa, idan ka sha kwana da Allah akwai mai jarida, ka ce kawo min ɗaya, Daily Trust nake so.
Ni za ka ce in kama jarida? Kai ka wallahi ma ka sa na dawo.
Ba kai ba, shi mai jarida za ka ce kawo.
Ni ne dan aiken ka.
To.
Na ma fasa yin nan nan zai. Kai in zo in ce ka ban kuɗi. In ba da na fasa gilas ɗin
Zai kawo ma da kanshi mai jarida. Ka je, Allah ya Allah raka taki gona.
Maganin basir ne.
Sanyi mai gida. Nan Allah.
Menene?
Sanyi.
Mutuwa za kai?
Mutuwa.
Au, ba sanyin kake ji ba. Ashe ba sanyin kake ji ba.
Nan girman Allah ka siyo mun ko paracetamol ne 50 za ka ban sai paracetamol.
Sai dai a siyo maka tattara sakilin.
Eh?
Eh.
Tattara sakilin an tastakuni.
Eh. Kuma kana sha kaga maganin mutuwa ne.
In Allah. Kai dalla ba sanyi ne.
To ka warware.
Na warware. A da lafiya.
Bawanka kada ka bar shi ya lalace.
Tsaya mana abu. Yawwa. Karamin abale. Abu. Abokina ne.
Ai na ga kun zaburo ne, na ɗauka hari ko kawo.
Ka gane wani abu?
Ah.
Abokina ne ce kawai shi yana so wai a koya mai wai inda rabbana. Abin yana ɗaɗa shi da ƙasa.
Wallahi tallahi.
Ko? To gashi.
An kawo da kai.
Ake wani riƙe hannu ya kace sabuwar amarya suke hannun ka mana.
Na saki.
Ya kai.
Wallahi inda ran rabbana nake so akwai abu.
Kai. Wai inda ranka. Duk kalmar da kaji an ce inda ranka, to ba wahala. Kuma ba wani kokonto a zuciyarka, ka gane mai duka shi ke komai, ba ta kuiwa ba wani. Ka gane duk abin da ka sa Ubangiji a gaba ka ce da rabbana, to bi jahi rasulullah za ka ga. Ka gane yasa komai za ka in dai ka sa a ranka mai duka zai ma, to zai ma. To da rabbana ba wahala.
Ni yanzu ma in ka ji kana iya.
Ya mana ni ga ganin akwata nake ne sai kun mun uzuri.
Inda rabbana.
Da rabbana ba wahala wajen waje.
Adakum ma adakum.
Aikun min inda Allah.
Sabalu ma ba.
An talu malai.
Dan Yusuf ka iya kenan.
Kai na iya mana wannan ai.
Da rabbana.
Ka gani?
Inda rabbana.
Yanzu ba wahala.
Warab sarab.
Walau rabu yanzu zan je wajen wata baraka ta, ka gani har ta gana ɗan gadance ne, to zan ɗan je. Ka san mu yanzu mun fada layi.
Allah ya biya ka amale. Na ji daɗin haɗuwa da kai wallahi.
Huta da gidana.
Allah ya biya.
Mi jawala kawai.
Ba matsala.
Steady ne.
Yau, na gode, na gode. Amale.